Tofa turkashi, lamarin dai a Burkina Faso sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin dai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar ta Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, na shan barazana wajen yunkurin kifar da gwamnatinsa, wanda ko a daren jiya yunkurin juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso a cikin daren jiyan ya so ya wanzu, amma dai hakan bai wanzun ba, wanda wannan abin alfahari ne, abin jin daɗi, ganin yadda 'yan ƙasar suka yi da fifi wajen son shugaban nasu, shugaban ƙasar Burkina Faso kuma shugaban ƙungiyar AES, wato Kaftin Ibrahim Traore. An so a lalata komai da komai da ke ƙasar domin ganin an kifar da wannan gwamnati. Tsohon shugaban ƙasa Madiba, wanda shine tsohon shugaban ƙasar, yana da sa hannu a cikin wannan yunkuri na juyin mulki, inda aka so a shigo da sojoji da kuma 'yan ta'adda a daren jiyan, wanda a yau Lahadi dai za a sanar da wannan juyin mulki ya yiwu. Sai dai an kifar da wannan yunkuri nasu, kamar yadda muke ɗauke da wani ɗan takaitaccen bayani daga ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a faɗin ta jamhuriyar Nijar, Malam Abubakar Mara, kamar yadda za ku ji inda ya kira tare da ƙarin bayani ga shauran ƙasashen AES ɗin. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Idan kun tashi da sahen nan za ku ji cewa an so a yi juyin mulki a Burkina Faso, amma alhamdulillah abun bai yi nasara ba, har da sa hannun tsohon shugaban ƙasa na Burkina Faso. Jiya ranar 3 ga wannan wata na Janvier a cikin dare an so a yi juyin mulki a Burkina Faso. Ba juyin mulki kawai aka so a yi ba, an so a ɓata duka wani system na tsaro a cikin Burkina Faso don ya zamanto da cewa a gaba ma ba za su iya kare kansu ba. Bayanin da ya hito aka ce har akwai da sa hannun tsohon shugaban su na soji wanda ya riƙe Burkina Faso cikin 'yan watanni, wanda shine ake kira Paul Henri Madiba. Madiba kenan, tun da aka hambare shi kuma guduwa ya tayi ya zamna a ƙasar Togo. A yanzu maganan da ake, akwai 'yan Burkina da yawa, manyan su ma suna zancen suna buƙatan Togo ta ba su Madiba kenan, tun da wanda ya so ya yi juyin mulki ya tada tarzoma a Burkina Faso wani makusancin shi ne tare da haɗin kan shi Madiba. Suka ce abin da aka so a yi a jiyan nan, sun so su je wurare, tunda Burkina Faso suna da drone drone. To an je an so a je wuraren da ake kontrolan drone a kashe duka sojawan da suke kontrolan drone, don a hana kenan Burkina in wani abu ya taso cikin gaggawa a je su tada drone su yi bincike ko kuma su yi harbi. Na biyu kuma an so a shigo da sojawa da ma 'yan ta'adda, a shirye suke su shigo capital kin Burkina Faso don duk in akwai wani abu su samu su gama da shi. Suka ce a cikin bayanin a daren jiya ya kamata a ƙarfe 11 a ce akwai ma wasu sojawan Turawa wanda su kuma in sun shigo cikin daren nan sai su je su yi ma Captain Ibrahim Traore kudeta. Wannan shine bayanin da ya hito da aka ce. Alhamdulillah, renseignement kin Burkina Faso suka samu suka tsaida wannan abun bai faru ba. Wannan haɗari ne da muke ciki. Bayan hayaniyan Venezuela nan tana cikin zahi, shine suka so su ɗauki wannan chance a lokacin da hankalin kowa ya koma wajejen Venezuela, su zo su kulla wani mugun abu a Burkina Faso. Kuma nan yanzu maganan da ake, ƙasashen AES, in an ce za a ma wani shugaba juyin mulki, Allah ya kiyaye, kawai za a nemi a kashe shi ne, tunda ba za a bar shi a raye ba, da 'yan ƙasa sun san za su yi. To fitowa 'yan ƙasa jiya, dubunnan 'yan Burkina Faso, duk da cewa cikin dare ne, suka hito suka je kusan Palais don su tabbatar da cewa juyin mulki nan bai faru ba. Kira ne muke ƙara yi ga hukumarmu na cewa a ƙara ɗar mazane, a ƙara shiri wurin tsaro. CNSP da hukumar mu ta Nijar musamman, muke kira ga sojawanmu na cewa dan Allah ku riƙe amana, duk wani bambancin ku ku ajiye shi a côté, ku kare Nijar, ku kare wannan tafiya. Yau abun da ban mu fatan shi, in wani shugaba cikin ƙasashen AES kenan ya faɗi, to tafiya nan duka ta ɓace. Kuma kuna gani abubuwan da yanzu da Turawa suke yi a duka ƙasashe daban, za su zo ne su ɓata mana ƙasa don su zo ɗauki arzikinmu. Ba nesa ba, nan da wasu 'yan sati mun gani Amurka jirage ta tada ta je ta bugi ƙasa ta kusan mu, Nigeria. Sannan mun san sojawa a shirye a Ghana har da kanta tana da, Cote d'Ivoire suna da, ƙasashenmu na kusa, Libya da kanta ana iya shigo mana don a zo a ɓata mana tarzoma. Muke kiran kenan sojawanmu na CNSP da manyan sojawanmu duka gaba ɗaya, duka commandement.
Ku riƙe amana, ku kare Niger. Wani bambancin ku, ku aje shi à côté dan Allah. Mu warware daga Niger, can daga baya mu sa hayaniyan da za mu yi tsakaninmu ne cikin gida. Ga 'yan ƙasa kuma, mu tashi mu ci gaba da aiki, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da waye kanmu. Yau ƙasashe ne ake tafiya. Trump kenan ya nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa shi baya bin wata ƙa'ida ta duniya. Kaman shi kuma kaman Macron. Macron kanshi in ya samu chance yana iya zuwa. Abu ɗaya da ya hake hana Macron ya je ya yi yaƙi direct shine na cewa a France au moins suna da masu magana, wanda shugaban ƙasa akwai wasu matakai da ba a iya ɗauka, dole sai an je an shawarta. Mu ci gaba kenan da addu'a da waye kanmu, kuma Allah ya kare mana shugabanninmu don ci gaba da samun incin kai na gaske nan.
To wannan kenan, masu sauraro, takaitaccen bayanai kenan kuka saurara akan al'amura da suka kai suka komo a cikin daren jiya a ƙasar ta Burkina Faso, wanda juyin mulki ya so ya afku a ƙasar ta Burkina Faso. Kaftin Ibrahim Traore dai shine shugaban ƙasar Burkina Faso, kuma shine jagora shugaban ƙungiyar ƙasashen AES, wanda a yanzu haka dai ya karɓi barazana ta juyin mulki. Wannan dai ba shine karo na farko ba, ma iya cewa ba a taɓa wani shugaba da aka dinga yunƙurin juyin mulkinsa ba 'yan shekaru kaɗan kamar Kaftin Ibrahim Traore, ta sa hannun tsohon shugaban ƙasar nasu Madiba, wanda ake zargin yana ƙasar Togo kuma ya kitsa dukkan wannan al'amari. To amma dai al'amarin juyin mulkin bai afku ba, duk da dai sun so su lalata dukkan wasu na'urori da kuma dukkan wasu abubuwa na jirgin sama da yake kare sararin samaniyar ta ƙasar ta Burkina Faso tare da sa hannun Turawa. Duk wannan al'amari ya so ya wanzu, amma dai hakan bai yiwu ba, wanda wannan lamari ne da ka iya cewa ƙasashen AES ɗin, kamar yadda Malam Abubakar Mara ya kira da su gaba da kula da ankara, domin tabbas ana nan ana ƙoƙarin shigo su ta kowace hanya don ganin an kifar da wannan gwamnatoci masu albarka. Amma dai 'yan ƙasa tuni dai suna kewa tare da buƙatar wayannan gwamnatoci uku, duba ga irin yadda suke jajircewa wajen ci gaban ƙasashen nasu. Abin tir abin Allah wadai, yunƙurin juyin mulkin bai tsaya iya nan ba, an yi yunƙurin kashe shugaban ƙasar, shugaban Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore, kamar yadda rahotannin suka bayyana. Amma muna fata Allah ya ƙara tsarewa, ya kuma ƙara kawo ƙarshen azzalumai da zaluncin su, ya kuma ci gaba da tona asirin makirai da makircin su kan wannan bakar aniya tasu. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zance bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ku.